Sunana Maimuna Abdullahi Ismail. An haife ni a unguwar Dala da ke Kano, Dala Local Government. Na yi primary school ɗina a Ƙofar Ruwa Special Primary School. Na yi secondary school a Government Girls Secondary School Ɗandinshe. Ina zaune a unguwar Ɗandinshe.
Me ya ja hankalinki kika fara sana'ar haɗa takalma?
Abin da ya ja hankali na na fara sana'ar haɗa takalma, gaskiya sana'ar haɗa takalma abu ce da na tsinci kaina a cikinta lokaci guda, wanda yin hakan ya samo asali ne da sana'ar fara jaka da na yi. Asali jaka nake yi. Daga baya na tsunduma na koma cikin harkar takalma, wanda a yanzu haka na fi rinjaye da mai da hankali akan abin da ya shafi sana'ar takalmi.
Shin sana'ar takalmi koyanta kika yi ko kuma a gidanku kika tashi kika ga ana yi?
Gaskiya koyanta ne.
A wajen mace kika koya ko kuma namiji?
A wajen namiji.
Baki fuskanci ƙalubale ba wurin koyon sana'a a wurin namiji?
Ai asalin fara koyar sana'ar takalmi na, ko in ce jaka, kafin in mai da hankali akan takalmi, na fara koya ne a cikin makaranta. Makaranta da na yi, makarantar secondary school nan GGSS Ɗandinshe. A wajen wani malaminmu da yake ɗaukan mu leather work. Shi ne malamin da ya fara koyar da mu jaka da takalmi, wanda na kwaɗaitu da hakan. Na taso mahaifiyata tana sana'ar ɗinki, amma sai ya kasance ba ni da sha'awa a wannan ɓangaren, sai na fi mai da hankali na akan ɗinkin jaka da yin jakunkuna. Har na samu wadda nake koya a wajenta, na ƙware, ta koya min, na san yadda ake. To daga baya ne wasu dalilai suka sa na koma nake sana'ar takalma haɗe da jakunkuna.
Kowace riba sana'ar takalmi ta baki a rayuwarki daga fara ta zuwa yanzu?
A gaskiya ta bani riba mai yawa wanda ba zan iya faɗa iya adadinsu ba, da nasarori masu yawa wanda har yanzu zan iya cewa sun zama min wani jigo ko abokan tafiya. A yanzu ana fuskantar wasu matsaloli wanda suke ba da gudunmawa matuƙa wajen lalacewar tarbiyya da lalacewar zamantakewa, na kasa haƙuri da juriya na abubuwa da yawa, wanda rashin sana'a yake taka muhimmiyar rawa wajen wa'innan ababen. Shi ya sa na mai da hankali wajen ganin ya za a yi a ce an samo wata mafita ko wani ƙoƙari da za a samar wanda za a fara taimakon 'ya'ya mata da shi. Sai nake ganin wannan tsarin zai fi dacewa in fara samar da shi a cikin makaranta, inda ni ma na fara samun wannan buri na kasancewa mai sana'ar hannu. Saboda idan aka yi hakan a makaranta, makaranta ta tara marayu masu ƙaramin ƙarfi da kuma masu burin ganin sun yi sana'a sun dogara da kansu. Wannan shine dalilin da ya sa na je na ba da gudunmawa, na ja hankalin kuma abokaina ɗalibai, na nuna musu cewar ya za a yi su yi sana'a su dogara da kansu domin su tallafi rayuwarsu da wani na kusa da su da wanda ma suke gefensu. Saboda mutane da yawa suna zuwa neman taimakon ko ma ƙaƙa ne, su zauna a jikinka, su kalli yanda ake wannan sana'ar, su koya, su ga yanda ake, su taimaka da wannan abun, ka taimaka musu da wannan abun don su dogara da kansu.
Wacce manufa kike son cimmawa akan 'ya'ya mata akan koyon sana'o'in da suka shafi irin sana'o'inki?
A gaskiyar magana, ina matuƙar so na ga 'ya mace, ba wai iya 'ya mace ba, 'ya'ya maza dama su akan nema ko da yaushe ake ɗora rayuwarsu, ana nuna musu nema shine abu mafi mahimmanci a rayuwarsu bayan ilimin da ake fara samar musu da shi, bayan tarbiyyar da ake fara samar musu da shi da ilimi. Ana nuna musu mahimmancin nema. To A mu Hausa Fulani, mu ne neman 'ya mace yake zama kamar wani ƙalubale ko abun kushe, musamman da 'ya'ya mata, wanda shi hakan yana jawo mana koma baya da kuma taɓarɓarewar tarbiyya, da kuma yana jawo mana roƙo da abubuwa da yawa, wanda 'ya mace ma tana da damar da za ta yi sana'a ta dogara da kanta, domin ita rayuwa ba kai kake shirya wa kanka ba. Akwai hanyoyin da ya kamata lokaci ne yake zuwa da su wanda za ka iya taimakon kanka ko waninka ko wanda bai shafe ka ba. To wannan dalilin ya sa nake ta ƙoƙari wajen ganin na ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ganin na samu wanda za mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu samar wa da 'yan uwana 'ya'ya mata abin yi. Saboda akwai abu mai ban tsoro, kuna rayuwa da mutum yau da gobe, yau da gobe, wata maraici ne zai same ta, ga rashin abin yi, wanda a wannan dalili za ka ga ta faɗa hanyoyi da dama don ganin kawai ta samar wa da kanta wani abu ma, wata abin da za ta ci take nema, wata kuma a'a, me za ta yi na ƙyalƙyalen rayuwa, wannan ne yake ɗaukan hankalinta. Amma kowa da ra'ayinsa, wani ilimi yake so ya yi, amma wannan ilimin rashin abin yi yana datse mai manufofi. Idan ya kasance tana da abin yi, tunda tana da buri, za ta tsaya tsayin daka ta kare wa kanta mutunci, ya taimaka mata wajen wannan. Wata kuma kuna gwagwarmaya da ita ba tare da ta iya komai ba, za ki ga maraici ya zo ya same ta, maraici na rashin miji, wata a barta da 'ya'ya ɗaya, wata biyu, wata uku, wanda idan tana sana'a akwai ƙananun abu wanda irin ƙoƙarin danginta da dangin mijinta ba za su iya samar mata da shi ba, kuma ba za ta iya roƙon su ba, saboda sai tunaninsu ya kai za su taimaka mata. To idan har 'ya'ya mata za su samu abin yi, to za a samu sauƙin abubuwa da yawa. Kuma akwai mazan da suke da ƙoƙari da jajircewa, yanayin rayuwa yana juya su. Idan kina da abin yi, za ki taimaka wa mijinki, za ki taimaka wa 'yan uwanki, za ki taimaka wa iyayenki, za ki taimaka wa 'ya'yanki. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali matuƙa wajen ganin na ba da gudunmawa don samarwa da mata abin yi.
Daga fara sana'arki zuwa yanzu, kowane irin ƙalubale kika fuskanta?
A gaskiya da yawa. Ai ba za su faɗi ba.
Me yasa?
Kin san wani abin ana cewa wai ita wai karayar gora ake cewa dauɗar ciki ce ko?
Dauɗar cikin gora kan shata.
Eh, a ciki, wai a ciki ake batta ko ake ɗauraye ta ko me dai, magana tamu ta Hausawa na kasa faɗe. To hakan ne. Akwai ƙalubale da yawa a cikin nasara, saboda nasara ba ta tabbata sai da ƙalubale. Ba ta yanda za a yi ki cimma manufofinki da burinki ba tare da kin fuskanci ƙalubale mai yawa ba. Abu ne a bayyane, duk wanda za ka gan shi a cikin inuwa, ta rana ya bi ya shigo. Hakan nan ba za ka yi ta bin inuwa ba a ce kuma ka yi tafiya mai nisa, ko ina kake so ka je, ka je ka shiga a wannan inuwa ba tare da ka ratsa ta cikin rana ba. To haka nasara take. Akwai ƙalubale masu tarin yawa wanda za ka iya uzuri da wanda za ka manta da wanda in ka tuna za su dinga baka nishaɗi saboda ka cimma manufarka da burinka, da wanda kuma in ka tuna har yanzu sai ka ji kana jin su a ranka kuma kamar ba za ka iya mantawa da su ba, ba wai don baka yafe ba ko kuma wai don abin bai wuce a wajenka ba.
Daga fara sana'ar ki zuwa yanzu ta takalmi, shin ko akwai wani babban abu da kika cimma da wannan sana'a taki wanda kike kallon shi a matsayin abin da yake baki farin ciki?
Gaskiya akwai. Saboda sana'a kima ce, sana'a daraja ce, sana'a mutunci ce. Duk yanda ka ɗau sana'a haka take zuwan maka. Ba irin rigar da sana'a ba ta yi wa mutum, ba kuma irin matakin da ba ta kai shi, ba kuma irin alfarmar da ba ta yi masa. Idan kina sana'a, bayan farin ciki da take sa ki da ɗebe kewa, za ta haɗa ki da mutane kala-kala, ki koyi rayuwa iri-iri da abubuwa kala-kala, ki samu ci gaba Wani abin ya zama miki gyara, ya zama miki darasi, wani ya zama miki nasara. Mutumin da biki isa ki gan shi ba, ko kuma mutumin da ba za ki taɓa ganinsa ba, ba ki da damar wata mu'amala da shi, amma a dalilin sana'a ko bai zo ba sai ku yi magana ta waya, sai ki ga abin da kike sarrafawa ya je inda yake, kin gan shi a tare da shi, wanda ke wannan wajen ba za ki je shi ba, amma wannan abin sana'ar taki ya je. Wannan abin yana bani nishaɗi, ina jin farin ciki. Dan akwai matar da bai wata baiwa Allah da ta sa ni mata wasu takalma. Da na mata wannan takalman, ta ce min takalma take so marasa nauyi, ga yanayin ƙafarta, ga abubuwa. Hoton ƙafarta ta turo min, na yi mata takalma. Da na yi mata takalma, ban tashi tsintar takalmin nan a ƙafarta ba sai a Saudiya na ganta, inda aka yi mata hoto a cikin harami. Wannan ya sa ni farin ciki, na dinga jin ina wani shauƙi, ina addu'a Ubangiji inda ta je da wannan abin sana'ar tawa, Allah ya ɗaukaka sana'ata, Allah ya sa ina da rabo ya kirawo ni in je wannan wajen. Wannan abin ya bani farin ciki matuƙa, kuma sana'ata tana sa ni farin ciki, musamman idan na ga kaina da wata buƙata na biya, ba wai don an kasa min ba ko don an gaza min, a'a, kawai saboda in taimaki wanda nake zaune da shi, in nauyi ne na iyayena ko in taimaki iyayena da ita ko ƴan uwana. Hakan yana bani farin ciki fiye da yanda nake tunani.
A gurguje, ko a ina kike gudanar da sana'arki?
Yanzu a inda nake gudanar da sana'ata, ina nan a ƙofar Dawanau, titin da zai shigar da mutum Ɗan Dinshe, akwai Plaza Zainab Musa Plaza, saman bene number 17. A nan nake gudanar da sana'ata. Ina training na masu koya, ina sai da kayan aiki, ina sai da takalma sari da ɗaiɗai, ba wanda bana gudanarwa a wajen.
Wane fata gare ki zuwa ga masoyanki da kuma masu siyan kayanki?
To, gaskiya ba abin da zan ce da masoyana sai godiya da fatan alkhairi. Da abokan kasuwanci na, ina addu'a Allah ya ƙara nasara da buɗi, ya albarkaci abin da aka nema a ciki da ya amfana. Ubangiji Allah ya ba da abin da ake nema a ciki, ya cimma manufa da burika.